Masu bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha ce da ke kawo muku sharhi akan manyan labarai da ke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. A wannan lokaci za mu dira a masana'antar Kannywood, ɓangaren nishadi, inda za mu yi tsokaci akan wani bidiyo da Teemah Makamashi ta fitar da shi, wanda yake a matsayin martani ne ga wani da bata kama sunan shi ba, inda take kalubalantar shi da ɗaukar hoton tsohuwar jaruman nan a fim mai dogon zango na Labari Na, wato Laila, bayan sun yi hatsari da mijinta da ƙanin mijinta da ɗanta, wanda har ta kai ƙanin mijinta ya rasu, da kuma ita aka ce ta samu rauni a idanta, wanda shi wannan jarumi da take kalubalanta ya ɗauki wannan hoto ya yada, wanda ita kuma tana ganin bai kamata ya ɗauki hoton majinyaci ya yada shi ba, har tana kirarin za ta ɗau mataki akan shi, tana faɗa masa baƙaƙen maganganu. A tare da ni akwai mai sharhi akan harkokin yau da kullum, wanda tare da shi za mu kalli wannan batu kuma mu tattauna dangane da abin da ya shafi wannan bidiyo da ita Teemah Makamashi ta wallafa. Da wannan nake gabatar da kai, barka da wannan lokaci.
Ka san batun da kusan a iya cewa yake jan hankali a yanzu shine batun hatsarin nan da tsohon ɗan ƙwallon ƙafar Najeriya Tijjani Babangida ya yi da shi da matarsa Maryam Waziri, wadda aka fi sani da Laila a cikin shirin fim mai dogon zamani, wato Mai Dogon Zamani, ko kuma shirin fim na Labari Na da aka yi tun a wancan lokacin. Ya ja hankali matuƙa hatsarin da suka yi, wanda har Allah ya yi wa shi ƙanin Tijjani Babangida rasuwa da kuma ɗansu, wato ɗan Tijjani Babangidan da ita Maryam Waziri da aka fi sani da Laila rasuwa. To tun bayan wannan hatsarin, idan ka fahimta, musamman masu bibiyar zaurukan sada zumunta sun ga yadda aka fara fitar da labarin ƙarya wanda ke da nasaba da cewar ita Laila, wato Maryam Waziri ta cikin shirin Labarin Nawa, ake cewa ta rasu, wanda daga baya kuma bayanai suka fito cewar ta dai ji mummunan hatsari ne wanda har ta sa ta yi rashin wani ɓangare daga fuskarta na idanunta, kunnanta da wani ɓangare, wanda ake cewa tana asibiti tana ci gaba da jiya, yayin da shi ma Tijjani Babangidan aka ce shi ma ya samu haɗari, shi ma yana asibitin. To sai dai ɗan nasu da kuma ƙanin Tijjani Babangidan sun riga mu gidan gaskiya. Tun daga wancan lokacin abin ya ɗau hankali sosai, musamman masu bibiyar sada zumunta sun jijjiga ƙwarai da gaske. To kuma daga baya wani batu da ma iya cewa ya ɗauki hankali shine yanda aka sami ita hoton Maryam Waziri cikin wani yanayi da lulluɓewa, wanda har wasu daga cikin jaruman fina-finan Hausan suka fara tsokaci da sauran al'umma kan yadda aka samu ma wani ya shiga har cikin asibitin ya ɗauki wannan hoton. To babban batun da ya fi ɗaukar hankali shine sharhin da ita, ko kuma ce zazzafin martanin da ita Teemah Makamashi ta yi, wadda aka fi sani da Mama a shirin fim mai dogon zango na Gidan Sarauta. Ta fito ta yi zazzafan kalami a wani bidiyo na minti 2 da sakan 52, wanda ta yi zargin wani daga cikin dattijan fina-finan Hausa ya shiga ya saci hanya ya ɗauko ya wallafa, wanda kuma masu sharhi da bin diddigi na irin wannan ke ganin cewar abin ya kamata a ce ta yi duba da kai, domin a cikin sharhin ta ja hankalin masu ɗaukan hoto musamman idan hatsari ya zo. Ta kuma yi zazzafan kalami ga wanda ya yi wannan, ta inda ta yi kausasa harshe har take cewa ma ita da kanta ma za ta ɗau mataki. Abinda idan ka bibi kusan kwamen da aka yi, dan na ga sama da kwamen 1,000 da wani abu, waɗansu suna cewa eh, abin da aka yi ba daidai ba ne, yayin da wasu kuma suke cewa ai wannan dan an yi wa ɗan fim ba ma wani abu ba ne. Wasu kuma sun soke ta ƙwarai da gaske na cewar to ita da ba 'yar uwar ta jiki ta waɗannan mutanen ba, me ma za ta iya yi? Waɗansu kuma da yawa sun soki harkar fim ɗin gaba ɗaya da cewar dama harka ce ta rashin arziki, menene dan ya shiga ya ɗauki hoto? To amma dai masu sharhi abin da za su duba shine batun da ya danganci irin wannan. Idan ka lura cewar harkar 'yan fina-finan Hausa akan ja a riƙa wallafa labaran ƙarya, mutum bai mutu ba za ka ji an ce kawai an wallafa hotonsa an ce ya mutu, sai daga baya idan bayani ya fito. Waɗansu kuma na ganin cewar ba laifi ba ne don ya shiga ya ɗauko hotonta, musamman idan aka yi la'akari da batun yadda ake yaɗa labaran ƙarya ko akan ta ita Maryam Wazirin ma ai an yaɗa kusan labaran ƙarya akai an ce ta rasu, wanda daga baya ne kuma ake bayyana hakan. Waɗansu kuma sun ga cewar ya za a yi a ce ya bayyana irin wannan hoton, domin idan na jikinka ne ba za ka so ka ganta irin wannan yanayin ba.
To, batutuwan dai da dama, amma dai abinda masu sharhi kan al'amuran yau da kullum za su kalla shine batun ita wannan zaurukan sada zumunta ko kuma ci gaban da aka samu a social media a yanzu. Mutane sukan so su ga zahiri, ba ma iya hoto ba. Ko me ya faru an fi so a ga bidiyonsa. Yayin da abu yana faruwa, mutane kan yi cincirundo, musamman su ta bibiyar zaurukan sada zumunta don su tabbatar da menene gaskiya al'amarin. To, yawanci masu sharhi kan al'amuran yau da kullum za su ga cewar ba wai wani abu bane dan an yi wannan. Watakila mutane za su yi kishirwar ganin cewar wani hali take ciki domin tabbatar da gaskiya a wannan labarin. Wanda kuma mu a ganin mu, ci gaban social media yanzu ya riga ya kai intaha, ta yanda yanzu za ka ga ma wani babba ya rasu, amma kuma za ka ga yawanci 'yan jarida na talabijin da sauransu akan je a dasa kyamarori, ba malamai ba, ba 'yan fim ba. Dai mutum ya kai wani jigo, za ka ga tun daga lokacin da rasuwar, zaman makokin, akan yada irin waɗannan labarai.
Idan muka duba kan abin da ka faɗa na cewar wasu sun goyi da bayan abin da ta faɗa cewar bai dace ba, wasu kuma suna ganin ba wani abu bane dan shi wancan da bata kama suna ba ya ɗauki hoto ya wallafa akan ita wannan baiwar Allah, suna ganin ba wani abu bane. To, hakan ba zai sa a riƙa zargin kamar ko akwai wata a ƙasa ba tsakaninta da shi wancan da bata kama sunan shi ba, shi yasa yana wallafa wannan hoto ta samu gabar da za ta fito ta ci masa mutunci, ta faɗa masa baƙaƙen maganganu?
To, gaskiya musamman ni a gani na ba wai wani illa bane ko wani laifi dan an ɗauki wannan hoton an yaɗa. Wala Allah shine zai tabbatar da cewar ƙarairayin da aka yi ta yaɗawa cewar ta mutu bata ma rasu ba. Sannan kuma wannan condition da ake cewa ta rasa idanu, ita ma ta yiwu cewa ƙarya ake, amma dai wannan hoton da shi ya samu ya ɗauka a tabbatar da gaskiya. Kuma ina jin idan da a wancan lokacin za a ji zafi, musamman 'yan uwa, kusan yanzu ba lallai ne a ce sun ji wani zafi ba, saboda ana ƙoƙarin a fito da gaskiya ne na abin da ya faru. Ita kuma mune mata addu'ar Ubangiji Allah ya bata lafiya, ita da mijinta da kuma dukkanin al'umma wanda sun riga mu gidan gaskiya, musamman shi dan nata da kuma kanin Tijjani baban gidan da Allah ya masa rasuwa. Ubangiji Allah ya ci gaba da tsarewa.
To, muna godiya ƙwarai da gaske, babban mai shari'a kan harkokin yau da kullum, da muka kalli wannan batu. Kuma idan kun ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha ta Current Analysis a dandalin YouTube, to za ku ci gaba da samun sharhi daga manyan labarai daban-daban da muke kawo muku daga sassa daban-daban na duniya. Kada ku manta, idan wannan ne karan farko da kuka yi arba da wannan tasha tamu, muna fatan za a yi mana subscribe, kuma kada a manta a riƙa yi mana share, wanda hakan zai ba ku damar samun bayanai da zarar mun wallafa su. Mun gode.